Kuma bill ɗin da aka turo mana majalisa ba za mu yi passing ɗi ne ba face sai mun samu gudunmawa da gare ku ɓangarora daban-daban, tun daga masu shari'a, tun daga security agencies, tun daga labor, medical, agriculture da dukkanin sauran mutane, masana'antun masu biredi, masu gawayi, masu mi mahalba da sauransu, domin su ba da tasu gudunmawa wadda za ta ba mu dama na rubuta report kafin mu yi passing ɗinai a matakin majalisa mu kai ma gwamna for assenting. Shi ne babban dalilin da yasa muka ga ya dace mu kira ku for public hearing, mu ji shawarwarinku domin su ƙara mana ilimi, su ƙara mana, mu ƙara samun shawarwarinku domin ku ne masana. Wanda duk ya ce ya sani shi kaɗai ƙarya yake yi. Babu wanda ya san komai in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba.
To be a stakeholders meeting, which is one of the important requirements of passing this bill into law. The Zamfara State House of Assembly, as the law-making body, is always committed to making laws for the betterment of the entire citizen of the state as it is primary responsibilities. This is enshrined in the Constitution of the Federal Republic of Nigeria 1999 as amended. This bill is unique in nature, that it touches every segment of the community, which includes and not limited to climate change, pollution, erosion, lead poisoning, mining, charcoal waste, dumping waste, open defecation, and the deforestation. In view of this, therefore, we consider all of you here as relevant stakeholders in making Zamfara State greater through a better environment, which is the essence of sending invitation to you, accompanied by the copies of the bill for necessary observation and the possible contribution. The contribution may either be in writing form or by oral submission in relation to the content of the bill to be submitted to the Secretariat of this committee. I want to, on behalf of the members of these committees, express my gratitude to Allah, the Highest, for sparing our lives to witness this gathering, as well as appreciate all of you for creating time to attend this meeting despite your tight schedules. May Allah subhanahu wa ta'ala make it easy and beneficial to Zamfara State in particular and the Federal Republic of Nigeria as a whole. May Allah restore a lasting peace in Zamfara State. While anticipating much input from you, I want to declare this meeting open, wishing all of us a happy and successful deliberation throughout this meeting. Thank you. Wassalamu alaikum.
Protocols of this meeting. To be precise, we are very much sorry for not taking the register of the attendance, because we should have taken the register first, then we follow the list. So it is an oversight. We are very sorry for that. We want to tender our apology. I think, I don't know the permission to be given by the chair, even though I think he is taking his leave for a plenary. So after he left, we will be attending the guest one after the other. Maybe we will allocate 3 to 5 minutes for each participant on behalf of his organization. He will present his memorandum, whether oral or written, and then present the hard copy, if available, to the secretariat.
And this should be the procedure. Thank you very much. So the speaker is taking his leave for a very important assignment, that is plenary, that will be conducted right now. Thank you, sir.
Kuma bill ɗin da aka turo mana majalisa ba za mu yi passing ɗi ne ba face sai mun samu gudunmawa da gare ku ɓangarora daban-daban, tun daga masu shari'a, tun daga security agencies, tun daga labor, medical, agriculture da dukkanin sauran mutane, masana'antun masu biredi, masu gawayi, masu mi mahalba da sauransu, domin su ba da tasu gudunmawa wadda za ta ba mu dama na rubuta report kafin mu yi passing ɗinai a matakin majalisa mu kai ma gwamna for assenting. Shi ne babban dalilin da yasa muka ga ya dace mu kira ku for public hearing, mu ji shawarwarinku domin su ƙara mana ilimi, su ƙara mana, mu ƙara samun shawarwarinku, domin ku ne masana. Wanda duk ya ce ya sani shi kaɗai, ƙarya yake yi. Babu wanda ya san komai in ba Allah Subhanahu wa ta'ala ba. Shi yasa muka ga ya dace mu kira various stakeholders in the state domin mu samu gudunmawarsu mu dangane da shawarwari don samun yiwuwar kafa wannan ma'aikata wadda mai daraja gwamna ke son ya yi. A wannan taimako da za ku bamu shine hanyoyi waɗanda za su inganta wannan ma'aikata domin cimma ƙudurorin da na sa a yi ta. Haka kuma da sauran dukkanin shawarwari muhimmai waɗanda za mu saurara a gare ku. Already an riga an tura muku ga bill, kuma muna kyautata cewa kowa ya duba bill ɗin nan kuma ya yi nazarin abin da zai ce a wannan taro kafin mutum ya zo ma wannan wuri da aka gayyace shi. Da fatar wanda muka zauna nan lafiya, muka zo lafiya, muna kyautata, muna tabbatar da cewa insha Allahu mun samu yardar Allah, domin kowa duba wannan ɗaki na taro ya tabbatar da al'ummar jihar Zamfara al'umma ne masu kishi kuma masu ƙudurin ba da gudunmawa zuwa ga cin nasarar wannan majalisa da jiha baki ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tare da shi kuma ya nemi a bashi dama don ya yi wani takaitaccen bayani. Wassalamu alaikum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم. Mai girma shugaban kwamiti, sauran 'yan majalisa, wakilin Chief Judge, wakilin Grand Kadi, sauran stakeholder, assalamu alaikum. Na tashi tsaye nan a matsayina na environmental manager, wanda a ƙasa muna da association wanda ake ce ma Environmental Management Association of Nigeria. Kuma Allah cikin iko ne ni ne mataimakin shugabanta na ƙasa. To, kamar yadda Allah ya samu halarta nan a kan wannan abu muhimmi. Muhimmi saboda ya ta'allaka da ko duk abin da ya shafi rayuwa ta mu. A lokacin da wannan gwamnati ta zo, ta zo da ƙudurin kawo sauyi daga duk ɗaukanin rayuwar mutanen Zamfara. Alhamdulillah, mun fara gani. Gina hanyoyi, asibitoci, gyara makarantu da sauran abubuwa. To, wayannan abubuwa kullum ana yin su domin inganta rayuwar ta ɗan adam. To, amma kuma abin da ba mu kula da shi ba, idan ba mu ɗauki mataki na kare wayannan abubuwa ba, to sai su zama mana matsala. A matsayin na masanin environment, na san cewa Ayyukan ɗan adam suna kawo illa gare shi shi kanshi da yawa, kuma ayyukan nan wasu ba abin da ke yi su. Misali, su Turawa da suke suna ci gaba ƙwarai ko sun ci gaba, lokacin da aka gama yaƙi na duniya na biyu, an fito da manufar cewa ya kamata a yi masana'antun ne saboda kawo abubuwa da sauƙaƙa rayuwa, shi ne ake ce ma Industrial Revolution. Wannan an kirkiro da shi a 1948, 1948. To, an fara yin wa'annan masana'antu, ana yi, ana yi. To sai suka lura, to kuma masana'antun da ake yi fa, akwai wani abu da ke biyowa baya kuma na rusa jama'a. To me ya kamata a yi? Sai suka ce, a to ai bari mu kula da shi yanayin, shi ne environment. Misali, masana'antu suna amfani da sinadarai kala-kala, wanda da Turanci ne, ba dai sai na bi su ba, an san su. Suna hidda sinadari, misali, suna hidda da gwalo. Duk waɗannan in ka bi su, ka shiga cikin su, za ka ga idan ba kai managing ɗinsu ba, za su dawo al'ummar da aka so aka kyautata ma, kuma sai su mata illa. To me ya kamata? A mutane su shiga ciki, su samu ilimin nan, su ka domin wannan raɗaɗin da aka yi zai fito na wannan masana'antu, to a kare shi domin kada ya ma ɗan adam illa. Haka kuma muna gina, mu je mu share daji, ko mu yi hanya, ko mu gina gidaje. Muna da itace, muna da dausayi, duk sai mun share su. Wayannan abubuwan da Allah ya yi, ya yi su ne kuma don su taimaka mana mu kuma. To amma mun share su kuma domin su yin wani ci gaba. To in ba mu kula ba, idan ba mu ɗauki matakin mu mai da su ba, to rashin su shi kuma illa ne gare mu. Misali, kowa mai bin kayan yaɗa labarai da kuma abubuwan da ke faruwa ya san shekara 2 ɗin nan da suka zo, 2022, 2023 da 2024, sun fi kowaɗanne shekaru zafi a duniya. Kuma duk duniya ne, ba wai nan Zamfara ba ne. Duk duniya ta zafafa. Saboda mi? Saboda waɗannan ayyuka na ɗan adam. To, ya za mu yi? Sai mun kula, mu yi ƙoƙari itacen da muke kashewa, dausayin da muke sharawa zai ba mu kariya na irin misali raɗaɗin ita rana da yadda za ta yi mana. To sai mun kula mun kawo shi. Na biyu kenan. Zan takaita, zan ɗan ba da na uku. In ka zo fannin lahiya ita kanta, na san magajin President Lebo yana nan. Iskan ma da kaka shaƙa, wannan duk mun secondary school mun sani. Shi kan shi idan bai inganta ba matsala ne gare mu. To amma muna sha'awar mu sayi motoci, babur, ga su nan. Waɗannan suna hitowa da wasu abubuwa. Kuma abubuwan ga sun zo cikin mu kuma illa suke mana ga lahiyar mu da sauransu. Mu da muka taso masu shekarun mun san muna yara, ga abokina nan Haji Ibrahim, ba mu san lokaci ana kansa ko wani diabetes ko wani menene, mu san mu san shi lokacin. Duk abubuwan daga ba su kuma saboda mi? Saboda irin waɗannan abubuwa. To iskan ma da haka shaka kai kan jawo shi, saboda mi? Kana amfani da wani abun da ke sa yanayin iskan na ya gurɓata, ka shaƙe shi zama illa. To ya za mu yi? Sai mun shiga ciki, sai mun ga ya za mu kare wannan iskan da irin tun da babu yi sai da su. To ya za mu yi mu kare kanmu da irin waɗannan abubuwan da ba a so, you know, su shiga cikinmu su mana illa. Ko game da irin ko harkar lahiya, ko wurin abinci, za a ga shi ma mun dawo ga harkar ita kansa tsafta, ita ma matsala, ba mu kula. Ana aje abubuwa da aka dama su ruɓa ko kusu ko kuda su ɗauka su je su samu abinci su sauran. Wannan kuma duk wani fanni ne daban. Amma dai abin da nake so in takaita ya nuna muhimmancin yin kawo wannan doka a wannan lokaci a Zamfara. Ƙasashen kudu da inda muke zuwa seminars da conferences, su sun riga su yi nisa, saboda su ka bar su ma kawai da gurɓata Yanayi saboda man da aka haƙowa. Mutum zai ce ma ya haƙa rijiya, ko da ya hannu ne sai ɗauko mai. Kihi in ya te ko da ka zuwa gulbi ya mutu saboda, to duk irin waɗannan duk sun ta'allaka akan gurɓatar yanayi. Saboda haka, kamar yadda Allah ya tara mu, mai girma ciyaman, na ɗan ba da haske na dalilin da ya sa wannan bill yake da muhimmanci ga wannan ma'aikata. Taimako ne ga al'umma, ga rayuwarmu gaba ɗaya. Saboda haka duk ƙarfi da gudunmuwa da ya kamata mu bayar, mu bayar don wannan hukuma ta yi aiki, ya zama to abubuwan ga da muka gani ana sabuntawa, to su tsayu shekaru aru aru. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jama'a, assalamu alaikum. Dama abin da yake ƙoƙarin bayani, mai girma